Sallallahu alaihi wasallam, annabi sun sama na cewa inna ruqa wata ma'ima wattiwalata shirkun. Ku sani cewa duk wani tofi da mutum zai yi, in dai ba na ƙur'ani ba ne ko hadithi, wata ma'ima da duk abin da mutum zai laya da shi ya rataya, ana laya na wuri, ana laya na kirtani, ana laya abubuwa daban-daban gashi nan, su gashi, su saiwa abin nan ɓawon itace, duk ba abin da ba a laya da shi. To duk abin da mutum laya da shi, wannan ya aikata shirka. Haka abin da mutum ya je ya yi a tiwala, wanda shi ne abin farin jini a wajen mata. Akwai abin da ake yi namiji ya farin jini a wurin mata, 'yan mata su dinga bunsa, kuma ba kan alheri ba. Akwai masu yin wannan, ya yi farin jini a wurin mata. Uba na ta rigima da 'yarsa a kan shi, an yi, an yi, an yi, sun kasa rabuwa. A gaban mahaifinta ko mahaifiyarta sai da ce musu mutunci. Irin wannan kes ya zo mun, budurwar da aka mata irin wannan labarin yana da tsawo, abin ba daɗi, ba daɗi. Ba ta jin maganan kowa sai shi. Ta saba mahaifinta, ta saba mahaifiyarta saboda shi. Wannan masifa ne. To shi ne tiwala. Allah ka tsare mu da tiwala. Ya ce duk shirka ne. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, manzala sama ya ce man allaka tamimatan, ku sani cewa duk wanda ya rataye wata laya ko wani abun rataya, wai yana neman ya samu tsari ko ya samu ta biyan buƙata, fala atamma Allahu lahu. Idan buƙata yake nema ta cika, ba za ta cika ba. Wa man allaka wada'atan fala wada Allahu lahu. Duk wanda ya rataye wani abu na rataya ko na binne domin ya samu kariya, Allah ba zai ba shi kariya ba. In ya ga yana samun kariya, shaidanin da ya imani da shi, shi ke zuwa ya ba shi kariya kafin Allah ya kawo ƙarshen abun.